Kai fa ba za ka gane ba. Kaga da iya wannan murmushin na? Ƴan matan da zan yaƙi zuciyarsa Allah yawa da su. Amma baka sani ba.
Garban ƙauye.
Ni ne nan.
To barka ji. Ka san wani abu?
A sai ka.
Su mata da kake gani fa suna da rauni kuma suna da ƙarfi. Soyayya da kake gani ba ita ce jigon rayuwarsu ba. Biyan buƙata shine muradinsu.
Kai fa ni fa na fa riga na fahimci ka. Tunda kaga na yi wankan tsarki zan shiga harkar soyayya nan ka inda na ba ka da aiki sai kawo kushen mata, ka ce waccan kaza take yi, waccan an bai mata wuta za ta shiga, ina ruwanka?
Kaga kalmar su suna amfani da shi ne kawai don biyan buƙatar rayuwarsu. Da buƙata ta biya suka cimma burinsu, tattara ta suke.
Yanzu kana nufin wannan "I love you" din da nake ji ka ce wa mace, ita ma ta ce maka "I love you", kana nufin su ne "I love you" din kenan?
Ita dai soyayya ba a ƙwarewa a cikinta. Kullum tana zuwa ma ne da sabon salo da sabon yanayi. So ka ce za ka bi ta ido rufe ba naka ba.
Eh, ni dai ko ma me za a faɗa dai sai na shiga a banne ni gama in yi fele na tsaf dire.
Kawai dai kai da kulawa.
A na ki kula fa. Ai dai a ƙyale ni ko? To an faɗa ban ji ba.
Kalla. Ni fa duk abin da nake ƙoƙarin nuna ma a nan ba wani abu ba ne face abu ɗaya. Kafin ka jefa kafarka, ka san ina zaka jefa ta.
To ka dai sai ba zan jefa kafa ta a wuta ba ko?
To ai kai rufe ido kake yanzu zaka jefa mutum.
A'a, ido na buɗe yake tar ya mahaukaci.
Ka san matsala na da kai?
Kyale ni.
Wani lokacin idan ina ma bayani kamar kana fahimta na, kawai sai kai mun kulli ta baya.
Ai dama kullum ni ma kullun kake mu.
Okay.
Ranaku nawa ka sheƙa mun kulli wanda ba zan taɓa manta da shi ba?
Yanzu ai ni a tunanina babu wanda zai gaya maka magana ka ji kamar ni. Kuma dai kai ka san ba zan gaya ma
Ba kuma wanda zai taɗe ni kwaɗan da Ai yanzu ma matsala kake gaya mun.
Kai duk matsala ake samu.
Kai nan ga ɗaukar matsala a matsayin abin wanda zan wannan? Ba dama sata lahira zo duniya siya.
Wato Kulu, ni ina jin tausayin ka ƙwarai da gaske. Shi da ganin ba na son ka sha wahala. Tunda Allah ya sa yanzu ba wani take da shi ba, ni na ga mata zaɓin mijin za ta aura. Kwamandan mu, Kwamandan Ali, shi za ta aure ta samu zaman lafiya, hankali kwance, cikin mutunci da girmamawa.
Mai gida, na ga Naja tana da wanda take so. Ya kamata a tambaye ta a san zaɓin ta.
Yanzu a ce ni ba ni da magana ɗaya a cikin gidana? Ke kuma ke yi ba. Idan ban haɗa ku a cikin ɗaki na fesa muku barkono tsohon ku ce bani bani. Kuna so kuna so kure mun kure wani ke la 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 ni kalamu wahid ne, zance ɗaya nake yi. Komanda Alin zaɓa miki, komanda. Shi zaɓa.
Dan Allah baba kai haƙuri. Ba ni da wanda nake so. Shi wanda kake so ka bani, shi ma ba san shi nake ba. Matan shi biyu fa.
Au, au, to, au, in ya ishe zan gano bakin zaren. Wato shikenan kin haɗu da ita babarki. Ita ga miki wannan tsarin ko? To shikenan, ke da kika ɗora ta akan keken bera. Bari na ga miki cewa za ki jawo abin da ke ma za ki matsala cikin gidan nan. Ba karama ki wala sai mu rabu. In kuma mu rabu ban rabu ba. To igiyar shanya sai ta fi zaman lafiya cikin wannan gidan nan.
To ni ina ruwana da harkar ka.
Ni da
Ni dai gaskiya ce sai na gaya maka ko za ka tsire.
Ke faɗa ba zan tsire ki ba, bakin ciki ba alƙur'an na kunnan to bakin ciki alƙur'an shi kadai zai tsire ki. Kada Allah ya sa a ɗau shawarar tawa, amma ina ga miki Kwamanda Ali, kwamandan mu shi zaki aura, ko shi da baki shi da zaki aura.
Kana ji? Ita dai soyayya ba a ƙwarewa a cikinta. Kullum tana zuwa ma ne da sabon salo da sabon yanayi. So ka ce za ka bi ta ido rufe ba naka ba.
To, ido da fannan fa in fa an bi a hankali zai buɗe.
Ok, to ka ɗauki cewa shi so wani kasada ne wanda za ka ɗauka da ka mutu ko kana raye.
A san?
Eh.
Ta ita.
Wani lokacin lafazin so zai iya tasiri, amma wani lokacin hidima ce mai tarin yawa. Wani lokacin ta sa ka kuka mai baƙin ciki, kuma wani lokacin ta sa ka dariya mai baƙin ciki.
Dai shi duk wannan sharɗan san ne?
Wani lokacin kuma ta sa ka dariya mai farin ciki, Wani lokacin ta sa ka dariya mai baƙin ciki.
Kai, ni fa tsaka na ma fa gama fahimtar ka. Duk kana wannan sauƙi burutsun ne, kana wannan surkullen ne, saboda ka riga ka fahimci cewar farin jina da fatahi na ya tashi, abubuwa za su kankama, al'amari na zai yi ƙarfi, shine duk kake kano wani jihadi, wani yaƙi, wani tanza. Kai, ka riƙe kalamanka, su yi maka aiki a inda za su yi ma aiki. Ni ba zan ji ba.
Ni fa ina gaya maka ne saboda
Wallahi kwannan jigaraya da in ji wannan kalaman naka, idan ba kwannan jigaraya ba, Allah ya tsina.
Ba za ka fahimce ni ba.
Ba zan fahimta ba ko tsirara kaga ina yawo ka ƙyale.
So fahimta ce idan an gina shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ayatullahi Tage, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Albishirinku, ku ce mun goro. Fim ɗin da kuka daɗe kuna jira, wato Rayuwar Amina, zai fara zo muku daga gobe Litinin 5 ga watan 10 a YouTube channel na Hausa Top. Don haka ma'abota kallon shirye-shiryen Hausa, ku yi sauri ku je ku danna mana subscribe a Hausa Top TV, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da wannan mashahurin siri mai suna Rayuwar Amina. Kuma ni kai na Google President, shugaban ƙasa na masu aikin rabanu, ina nan ina jiran ku ɗaya bayan ɗaya, ina kuma duba section comment, domin da ka kalla muna buƙatar mu ga sharshin ka a ƙasa, sannan ka dangwala mana liking. Ni kuma zan zo in tsare kana yi ba rabanu. Na gode. Dama ina nan ina jiran ka. Da fatan dai ka ji daɗin abin da ka kalla. Mun gode. Ka yaɗa wannan shiri ta hanyar share, ka danna mana subscribe, ka taɓa ƙararrawa. Mun gode. Barka da zuwa tashar Tage Entertainment. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, sannan ka taɓa mana like, sai ka je comment section ka rubuta mana ra'ayinka, abin da ya fi burge ka. Mun gode da kulawarku. Assalamu alaikum. Ayatullahi Tage aka Garban Ƙauye a cikin shirin Lafazin So. Ina mai albishirin sanar da ku cewar insha Allah ranar Asabar mai zuwa Lafazin So zai ci gaba da zuwa kamar yadda kuka saba ganin shi a YouTube channel na Tage Entertainment da kuma YouTube channel na Ayatullahi Tage. A Lafazin So ya zo da sabon canji, ba irin yadda aka san shi a baya ba. Dama dai Lafazin So a yadda muka ɗauko shi serial abu ne, ba irin season film da ake yi normal mai cliffhanger ba. Muna ɗaukar labari, muka ɗauko labari sai mun gama shi sannan muke shiga wani. To ya danganta da yanayin duration na bidiyon. Zai iya zama wani zai iya zama maka part 1, 2, wani zai kuma iya zama maka wato a iya guda ɗaya kuma mun kammala shi. Da haka ina mai albishirin sanar da ku cewar ku zo YouTube channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment da Ayatullahi Tage, ku yi subscribing domin kallon wannan shiri mai suna Lafazin So daga episode 4 har zuwa inda muka tsaya. Mun gode, na ku Google President.
Lafazin so.